Suna ganin haskenta, mala'iku suna ganin haskenta daga sama in tana yin sallar dare. To Aisha ta ce idan suna so su yi ɗinki da daddare, sai da Fatima da ta tayar da sallah su zo gurin, saboda gurin haske yake yi ta da sallah. Sai da Fatima salamullahi alaiha a cikin zaman da ta yi a gidansu, har inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan Fatima ce, wanda ya santa ya santa, wanda bai santa ba ya sani, wannan Fatima ce sanyin idaniyata. Ina son mai santa, mai santa yana ya so ni ya so, wanda kuma ya ƙi ta ni ya ƙi, kuma Allah yana fushi da fushinta. Hadisai da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi Sayyida Fatima, ya faɗi matsayin Sayyida Fatima, yake ya mata shimfiɗa a gurin ya zaunar da ita, kuma yana tausasa wa Sayyida, kuma yana neman shawarar Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Sayyida Fatima ta rayu tsawon shekaru 18, kuma ta haifi 'ya'ya guda huɗu da kuma guda ɗaya wanda barin cikinsa aka yi. Shine 'ya'yanta akwai Alhassan, Alhussein, sai Zainab wadda ake ce mata Umma Kulsum, sai kuma Muhsin. Wata ruwaya kuma aka ce Ummu Kulsum daban, Zainab ma daban. To idan Ummu Kulsum daban, Zainab daban, to sai da Fatima ta haifi 'ya'ya biyar. Idan kuma Zainab ita ce Ummu Kulsum, to sai da Zahra ta haifi 'ya'ya guda huɗu. Ta rayu a Madina tare da Imam Ali alaihi salam. Lokacin da Allah ta'ala ya ce dukkan sahabbai su rufe ƙofofin gidajensu daga cikin masallaci, sai aka ce banda gidan Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Lokacin da Allah ta'ala ya saukar da ayat take cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, aka ce ka umarci ahalinka da yin sallah kuma kai haƙuri akan haka. To sai da Zahara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zuwa gidanta. Manzon Allah bai taɓa ƙwanƙwasa ƙofar gidan Fatima ba, baya ƙwanƙwasa, sai dai tsaya ƙofar gidanta ya ce as-salatu ahlul bait, as-salatu ahlul bait. Kullum da asuba haka manzon Allah yake har tsawon wata 6. A lokacin bayan wata 6 sai kuma manzon Allah ya wafati. Sai da Zahara salamullahi alaiha ta kasance sunan yake cewa al'amarin Fatima ba a hannuna yake ba, al'amarin Fatima na Allah ne. To bayan haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Imam Ali alaihi salam yake cewa inna Allah amarani an uzawwijaka Fatima ala 400 misqala fiddatin in radita bizalika. Ke cewa Allah ta'ala ya umarce ni in aura maka Fatima akan sadaki zinare 400 in ka yadda da haka. Sai Imam Ali alaihi salam yake cewa qad raditu bizalika ya Rasulullah, ce na yadda da haka ya manzon Allah. Sai a nan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a yake cewa jama'a Allahu shamlakuma wa as'ada jiddakuma wa baraka alaikuma wa akhraja minkuma kaseeran tayyib. Ku Allah ya muku albarka ya fitar da daɗaɗa daga cikin ku. To Imam Ali alaihi salam ya zauna da Fatima. To Fatima a gidan aurenta, Fatima salamullahi alaiha ta kasance mace ce mai tsafta, mace ce mai haƙuri a kan rayuwa, mace ce mai kau da kai, mace ce mai ba da uzuri, mace ce mai fahimta, mace ce mai basira, mai tattali. Sai da Fatima salamullahi alaiha ta kasance idan sai da Fatima salamullahi alaiha mace ce a bar koyi, a ba alfahari, domin saboda yawan ibadunta da karatunta na Alkur'ani sai da ya kai fidda baiwanta ta haddace Alkur'ani, har aka ce ita wannan baiwar tata ko magana ta mata za ta baka amsa a cikin Alkur'ani. Ya zo a wani ruwaya cewa fidda tana tafiya daga Maka sai waɗansu suka ganta, aka ce mata aina ta zahabina, ina za ki je? Sai ta ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Ana aka fahimci cewa ta taho ne daga Maka za ta tafi Masjid al-Aqsa, cikin masallacin Qudus mai alfarma. To sai da Zahra salamullahi alaiha magana a kanta magana ce mai girma, kuma mace ce a barkoyi, kuma alhamdulillah.
Al'ummar mu sun farka akan tsokar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin kowa ta gani yanzu Fadima Fadima, lokaci ne na Fadima Fadima Fadima, lokaci ne da kowa ya tashi kuma kowa ya farka. Fadima dai kawai ake nema, Fadima kawai, domin alhamdulillah albarkacin su Sayyida Hafizahullah ya zama cewa ambatan Fadima bai zama abun tsoro ba. A da ba a yi, ba za ka ji an ce Fadima ba, amma yanzu ko mai bege ne yake bege za ka ga in ba sayyidai yake faɗa ba baya kaiwa. Allah ya kawo mu lokaci da ya kamata mu ƙara dagewa a sha'anin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, mu ƙara jajircewa, kuma sannan mu dage mu zama masu neman ilimi da kuma neman yaya Sayyida Zahra ta rayu da mijinta, yaya Sayyida Zahra ta rayu da 'ya'yanta, yaya Sayyida Zahra ta rayu da makotanta, ko dan neman hujja, domin mutanenmu masu Fadima Fadiman nan suna nan suna jiran mu, za mu ba su amsa. Ga shi nan al'ummar gari kowa ya ɗauka, kowa ya ɗauka Sayyida Zahra lokacin ta ne. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha a Madina, shi kenan sai Sayyida Zahra take cewa Imam Ali alaihi salam, da ni da kai waiwa manzon Allah ya fi so? Sai ta ce mata ni manzon Allah ya fi so. Sai ta ce a'a, manzon Allah ya fi so na a kanka. Sai ta ce a'a. Sai ce mata to me yasa? Sai ta ce manzon Allah ya ce ni tsokar jikinsa ce, wanda ya so ni ya so shi, wanda ya ƙi ni ya ƙi shi. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce ni kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kamar kai ne a jikinsa. Yake cewa Aliyu minni, Ali a gurina bi manzilati ra'asi min badani, matsayin kai ne a gangar jikina. Sai ta ce to ni kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana fushi da fushina, yadda ta yadda Allah ce, fushina fushin Allah ne. Sai shi kuma Imam Ali alaihi salam yake cewa, ya ce ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ali minni wa ana min Ali, Ali minni wa ana min Ali, ya ce ni shine shi ne shi kenan. Suka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka je mai da wannan magana. Sai manzon Allah ya yi murmushi, sai ya ce ba dan Ali ba da Allah bai halicci Fatima ba, ba dan ni ba da ba halicci Ali ba, ba dan Ali ba da Allah bai halicci Fatima ba, ba dan Hassan da Husaini ba da Allah bai halicci Ali ba. Idan ka dunkule za ka ga baki ɗaya magana ɗaya ce, abu ɗaya ne, Imam Ali da Sayyida Fatima da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kowane wata tana sauke Alƙur'ani sau biyu. Ta kasance mai ibada, kuma ta kasance mai sauke haƙƙin maƙotanta, mai sauke haƙƙin mijinta. Manzon Allah da san iyalan gidan manzon Allah. Kuma fatan mu Allah ya tabbatar da mu a ƙarƙashin Maulana Sayyid Ibrahim Hafizahullah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.